Ai mun ga aya, kuma mu a fahimtar mu muna fata wata girmamawa ce ga wannan bawan Allah, Sheikh Muhammad Al-Awwal Shu'aibu Triumph. An samu wasu bijirarru wanda suka bijirewa Alƙur'ani da Sunna, suka ɗaukan makansu cewa bukatarsu shine su cutar da wannan bawan Allah. Bai ci musu ba, bai sha musu ba, kuma suka masa ƙage. Bukatarsu shine a tsare shi, a kan shi gidan yari, a kan shi gidan fursuna. To wani abin mamaki wanda muke ganin girmamawa ce ga abin nan, takrimi ne na Ubangiji, kuma ya kan bayansa lokaci lokaci. Sai ga shi wanda ke jagorantar wannan shakiyanci da wauta da saba wa shari'a, sai jiya aka nuna mini hotonsa. Dan Gobas, yan kurkuku kenan ko yan sandan kurkuku, ga motar sun sa shi a gaba, an sa cikin motan kurkuku. Ina jin kuma har yanzu ma dai yana kurkuku. Ai wannan wata aya ce. To haka Allah yake, idan ka yi gwagwarmaya domin kare umarnin Allah, domin kare addinin Allah, kai ma kuma Allah zai maka faɗa, ba ma tare da kayi tunanin watakila za a taimaka maka a lokaci kaza ko a lokaci kaza ba. Haka Allah zai kawo taimakon, kai kanka kai ta mamaki ya aka yi. Yanzu irin wannan shaƙi da ake cewa kaza da kaza yana kaiwa ya kawo, wa ake tsammanin zai shiga cikin kurkuku cikin sauƙi haka? Kuma kowa ya gamsu ya cancanci shiga cikin kurkuku, ba wani wanda ya sai ce zaluntar sa aka yi da aka sa cikin kurkuku. To Allah, mun gode maka. Al'umma sai su gode wa Allah. Ni a yadda ya fahimta ta da kuma yadda nake bibiyar lamura, ina ganin Allah maɗaukakin sarki ya taimaka mana, ya taimaka mana, ya kunyatar da jagororin 'yan Kala Kato a nan Najeriya. Ya kada su sun faɗi warwas a idanun mahankalta. In na ce mahankalta, an sani a wasu wanda hankulansu ba su cika ba, wannan wata matsala ce daban. Amma dai a idanun mahankalta Allah maɗaukakin sarki ya kada su, ya kunyatar da su ta hanyar zaƙaƙuran malamai, musamman malaman sunna gwaraza irin su Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, ta hanyar su. Kuma wannan sunna ce ta Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda ya tsare Alƙur'ani, ya tsare sunna ta hanyar gwarazan manya-manyan malamai masana ilmin Alƙur'ani kuma masana ilmin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da su ne Allah maɗaukakin sarki ya tsare mana waɗannan wayuka guda biyu, irin su Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, irin su Sheikh Muhammad Lawal Shu'aibu Traore, irin su Sheikh Abubakar Abdullahi Mazan Kwayo, irin su Sheikh Asadus Sunnah na Kaduna, irin su Sheikh Baffa Hotoro. Wannan misali nake bayarwa, suna nan da yawa, suna nan da yawa. Ko a nan Katsina akwai dokta wannan, na'am, Dokta Muhammad Sabitu ko Saminu Usamatu, suna nan irinsu da yawa. To da irin waɗannan zakakurai Allah maɗaukakin sarki ya kunyata shugabannin 'yan Kala Kato, ya kunyata su, sun faɗi warwas a idanun masu hankali.
Kuma wani abin sha'awa, banda su waɗannan zakakuran malamai masana Alƙur'ani da sunna, masu kaifin basira da fahimta, masu fasaha, har ma da wasu 'yan jarida irin su Dr. Fuad Umar daga New York, mai rediyon Kibla FM. Kun ga irin yadda ya kunyatar da mafi girmansu akan maganan sai ya tsaya ya yi wa mutane bayanin hujjar raka'o'in sallah, irin sallar nan da suke yi: azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu, asuba raka'a biyu. Shugabansu ya amsa masa wannan tambaya, ya kawo ayar Alkur'ani ko ayoyin Alkur'ani da suka bayyanar da waɗannan raka'o'i da su suke yi. Kun ga irin yadda Allah ya kunyata shi. To saboda haka sai mu gode wa Allah.